Fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina yi muku barka da zuwa wannan channel mai albarka, wato Imran Dex Trader Hausa. Sannan a cikin wannan dare na zo muku da bayani akan liquidity da kuma yacce ake gane liquidity ɗin da aka yi burning ɗin shi, da yacce ake gane liquidity ɗin da ake locking ɗin shi, da kuma yacce za ka gano a inda aka kulle liquidity ɗin, sannan da tsawon kwanakin da liquidity zai ɗauka kafin a buɗe shi. Wanda wannan karatu na yau yana da matuƙar muhimmanci da amfani ga ilimin risk analysis wanda muka fara bidiyon da ya wuce. Idan ba ku mance ba, sai muka yi karatu akan smart contract security. To yau za mu yi akan liquidity. Ku biyo ɗan bidiyon domin ku samu cikakkun wannan bayanan. To da farko abin da ya kamata ku sani shine me ake nufi da liquidity. Liquidity yana nufin wani kuɗi wanda aka kulle shi a DEX aka kulle shi domin ya taimaka a yi siye da siyarwa na wani tokens, shi ake kira da liquidity. Wanda wannan liquidity ɗin ana kulle shi ne a tsarin da ake kira AMM, Automated Market Maker, wanda kuɗi ne ko kuma kamar kuɗi ne ko kamar a ce Sol ne ko BNB ne. Idan tokens ɗin ya danganta da inda aka ƙirƙiri tokens ɗin. Idan a BNB ne, ana kulle BNB a wata wallet, wanda wannan BNB ɗin shi ake wallet ɗin ita ake kira da liquidity pool wallet, wanda idan ka je ka sai wannan tokens ɗin, za a ɗebo daga cikin wannan wallet ɗin a baka, sai a karɓi kuɗin da ka siya a sa su a cikin wannan wallet ɗin akan tsarin AMM. Haka idan ka siyar, za a karɓi kuɗin, za a karɓi tokens ɗin a maida shi ciki, sai a karɓi kuɗin ka, sai kai a baka kuɗin ka. Haka tsarin liquidity yake, wanda mai ana kulle liquidity akan DEX ne kamar irin su Raydium, irin su PumpSwap, irin su Orca da Meteora da shauransu. To yanzu a gurguje za mu je zan nuna muku hanyoyin da ake duba. To na farko za ka zo ka shiga Chrome. Idan ka shiga Chrome, bara mu gani already, yawwa. Idan ka shiga Chrome, gashi na shigo cikin Chrome. Kun ga na yi, sai ka zo nan wajen searching, sai ka yi www token sniper, sai ka shiga page na sama. Idan ka shiga page na sama, sai ka dakata sai ya buɗe. Idan ya buɗe, zai kawo maka haka. To yanzu za mu je mu kwafo address. Za mu kwafi address, bara mu je cikin Telegram mu samo address ɗin tokens ɗin da yake kan BNB ko tokens ɗin da yake kan, wato tokens ɗin da yake kan token ɗin da yake kamar Sol, yake kan BNB ko kuma yake kan Ethereum da shauransu dai duk, ko kuma Sol ma duka. To yanzu ga wannan yana kan BNB. To yanzu ga shi mun kwafa. Ok, bara mu duba dai mu nemo wani. Ina so na samu to address ne wanda zan gwada muku wannan karatu da shi. Idan ba mu samu a nan ba, bara mu gwada. Ok. Saboda ita wannan channel an buɗe ta ne domin ta ringa kawo muku ilimi kyauta, kuma mai ilimi duka da ya shafi trading ba tare da kun kashe komai ba, babu wani baƙin ciki. Za a koya muku ilimi da abubuwa da suke da matuƙar amfani ba tare da kun kashe ko sisi ba. Kun gane, babu wani maganar yin baƙin ciki ko wani abu. Yawwa, ilimi ne za a kawo muku shi free na abubuwa da suke tafiya da zamani wanda za su taimaka muku a DEX trading. Abin da kawai ake buƙata da ku, ku yi subscribing ɗin channel ɗin kuma ku sharing saboda wasu su amfana. To gashi mun yi pasting, sai mu danna search. Kun gani, gashi nan ya fito tokens ɗin, kun ga sunan shi ya fito. To yanzu gashi mun shigo cikin wannan Token Sniper ɗin. Kun gane, na farko ga audit score nan, kun gane yacce ta kamar ta yi tracking ɗin shi akan yacce yake ɗauke da hatsari. Tunda mu dama mun zo muna karatu ne akan abin da ake cewa risk analysis ko. To yanzu gashi inda za mu taho liquidity. Dama muna magana ne akan liquidity, kun gane, akan liquidity muke magana. To yanzu gashi liquidity ɗin gashi nan. Na farko aka ce, "Please see the list of supported DEX and lockers." Na farko yanzu gashi a inda aka riga aka kulle liquidity ɗin. Na farko an kulle Shi a wannan an kulle liquidity ɗin a Ethereum, a Uniswap kai, Uniswap V3, gashi nan idan za ka iya gani. Sannan an kulle USDC ma a Uniswap V3. Kun gane, V31, V30, sai kuma V3 wannan. Sannan aka ce not enough liquidity is a present which could potentially cause high slippage and other swapping. Aka ce liquidity na farko gashi akwai ƙarancin liquidity akan wannan tokens ɗin. Kun gane? Sannan aka ce at least 99% of the largest pool liquidity burn lock for 15 days or longer. Sannan aka ce gaba ɗaya shi wannan liquidity ɗin ma, kun gani, na farko kenan. Na farko gashi za ku ga inda aka kulle liquidity ɗin yanzu idan kuna so ku gani, wanda za mu tafi mu gani. Na biyu gashi, na uku gashi, wanda mai gashi nan mun shigo ma inda aka kulle liquidity ɗin, za mu gani a cikin Base Scan. Kun gani, Base Scan. Kun gani, kun ga yanzu wallet ɗin da aka kulle liquidity ɗin zero Ethereum, ba a kulle ko sisi ba, ba a kulle shi ba, sannan kuma me, ba a yi burning ɗin shi ba. Kun gane? Ba a kulle shi ba, ba kuma a yi burning ɗinsa ba. Na farko kenan. Sai ka dawo cikin application ɗin Token Sniper, nan ma gashi, sai ka kuma taɓa nan gurin. Idan kana so nan ma za ka gani, gashi nan za ka shigo za ka ga adadin amount ɗin abin da aka kulle, gashi nan za ka ga ETH balance. Kun gani? Za ku gani. Kun ga me, ba a kulle liquidity ɗin shi ba. Kun ga kenan akwai za a iya a yi rug pull, za a iya a zare liquidity ɗin. Sai kuma nan gurin sai ka taɓa nan gun ma, za ka iya ka taɓa nan gurin shi ma ka gani domin ka ga liquidity ɗin. Kun gani, shi ma nan ba a kulle ko sisi ba na liquidity ɗin. Sannan kuma a nan gurin abin da aka faɗa, abin da gashi nan gurin kun ga alamar warning. Sannan nan ma warning aka ce at least 95% of largest pool na liquidity ɗin lock for 15 days or longer. Aka ce kwana 15 kaɗai yayi aka kulle shi, wanda tokens ɗin yanzu saboda ya fi kwana 15 an riga an zare masa liquidity. Kun gane? To wannan shine bayanin da nake so na yi muku. Sannan yanzu a nan zan yi muku bayani da bambanci akan abubuwa guda biyu. Na farko akwai liquidity ɗin da ake ce masa lock liquidity, sannan kuma akwai burn liquidity. Liquidity da aka riga aka yi burning ɗin shi ba a taɓa iya zare shi, saboda kamar abu ne a ce an riga da an ƙone shi, ba zai yiwu a zare shi ba. Kun gane? Ba zai yiwu a zare shi ba, an riga da an ƙone shi. Ba zai yiwu a zare shi ba, an riga da an ƙone shi. Sannan kuma a ina ake ganin liquidity? Za ka iya yi ka tracking kamar yacce muka yi gashi a nan, a nan gurin da nan gurin domin ka ga adadin abin da aka kulle a kan liquidity. Sannan na biyu akwai liquidity ɗin da aka ce masa lock, wanda shi kuma kulle shi aka yi. An riga an kulle shi ne a kan DEX na ko dai idan akan Ethereum yake, Uniswap, Pancake, Uniswap, SushiSwap da sauransu. In BSC ne, PancakeSwap, Uniswap da sauransu. Idan Ethereum ne, Raydium, PumpSwap da sauransu. Kun gane? To majority na wannan su ana riga ana burning ɗinsu ne, ba wai me in dai tokens da yake kan Sol ne za ku ga su burning ɗin liquidity ake yi, unlike wanda suke kan sauran blockchain. To yana da matuƙar amfani ka zo nan gurin, gashi aka sa liquidity analysis ko, sai ka zo nan gurin ka duba. Yanzu gashi nan duk na yi muku bayani akan yacce za ku gano wanda aka kulle da kuma wanda inda burning aka yi a nan gurin wani. Sannan kuma yanzu an nuna muku hatsarin da wannan tokens ɗin yake ɗauke da shi. To yanzu kamar idan za ku siya tokens ɗin da yake CEX ko kuma yake kan base Ethereum da sauransu, ya kamata ku zo nan ku yi analysis akan liquidity. Shi yasa muka ce dama za mu yi risk analysis, mun yi smart contract security, yanzu yau mun yi liquidity analysis, yanzu gobe za mu yi ko jibi za mu yi holders analysis insha Allahu, wanda a ciki za mu yi bayani akan meye diamond holders, kan charts, akwai jets, akwai fresh wallet da sauransu duka da kuma effect ɗinsu. Sannan abin da nake buƙata ku yi liking kuma ku subscribing, sannan ku share domin wasu su amfana. Na gode, Allah ya sa mu dace.